To wallahi in gaya maka, ba za ka auri Saude ba.
To wai saboda me?
Ubanta ba ta so, ubanta baya so. Ni kaina ba na son ka.
Ye?
Ba ma son ƴan uwanku.
Wai ba ma ni kaɗai ba, har da ƴan uwan nawa gabaki ɗaya ma ba a san su? Har da su?
Me ku, waye ku?
Allah sarki Saude, Saude masoyiyata, Saude sarauniyata, Saude zumata, Saude wallahi ina mugun son ki Saude.
Idan da gaske kake, ka fito ai auren nan mana.
Da gaske nake yi mana Saude, da gasken gaske ma duk garin nan waya kai ni sanki, ai ko ƴan gidan kuma ba su kai ni sanki ba, ke ma kuma kin sani. To amma me yasa kika ga wannan maganar?
Dan ni na gaji wallahi.
To ai ni ma na gaji, ni ma ai na matsin aure ki ko, dan haka ni ma ai ina son auren nan.
A gidanmu kuma iya dama an baka tsawon shekara 4.
Gaskiya dai kan Saude, Saude mun sha soyayya gaskiya. Tsawon shekara 4 muna soyewa.
A garin musulmai, ba garin wasunsu ba.
To Saude, yanzu me na yin wannan maganan kuma? Ko shekara 10 muka yi muna soyayya ai ba laifi bane ko?
Ai musulmai da aure aka san su ilu, ba da wani abu ba.
Kuma haka ne Saude, kina da gaskiya. To amma karki damu, akan ki wallahi zan yi buga buga in nemo kuɗin sadakin ki. Kai akan ki Saude wallahi ko akuya ta sai na sai da an kawo kuɗin auren ki. Saude, ki daina ɓata rai mana Saude, ki kwantar da hankalinki, in Allah da ni ne mijinki Saude, ina nan tare da ke, ba zan bar ki ba. Na riƙe ki ba zan bar ki ba, ke na bai wa sirrin zuciya. Kar ki damu, ko mun wahala ina tare da ke Saude, ina nan tare da ke.
Kaska. Rabu mai jini.
Ai ni Saude kawai na raba, amma kaskan ne ni, don haka dan Allah baba ki yi haƙuri. A yi haƙuri a aura min Saude kawai.
To wallahi in gaya maka, ba za ka auri Saude ba.
To wai saboda me?
Ubanta ba ta so, ubanta baya so. Ni kaina ba na son ka.
Ye?
Ba ma son ƴan uwanku.
Wai ba ma ni kaɗai ba, har da ƴan uwan nawa gabaki ɗaya ma ba a san su? Har da su?
Me ku, waye ku?
Eh, mu ba komai bane dama, amma dai gaskiya a yi haƙuri kawai saboda ni ina son Saude, a yi haƙuri a duba lamarin nan.
Kan ƙara ganin ka sake zuwa ƙofar gidan nan.
Haba baba, karki ce haka mana, ka a raba ni da Saude, saboda in na rabu da Saude zuciya ta bugawa za ta yi na mutu, don haka ki yi haƙuri.
Ka daina ban haƙuri. Ka ji na gaya maka? Idan ka sake zuwa ƙofar gidan nan, da ni da kai ne, har gidanku zan je in samu mahaifinka. Kwara masa, yana zaune zan kwara masa ruwa.
Ba damuwa, saboda an gaban da kuɗi ni za a ma wulaƙanci a hana na auren Saude.
Dole ka yi haƙuri. Wallahi ban ji daɗin abin da aka yi maka ba.
Ba damuwa Saude, kake damu, ai na san ke kina so na, don haka ne ma zan yi tsayin daka na ga na nemi kuɗi saboda dai mu yi arziki.
Ku da arziki har abada. Ina kuka gaje shi?
Kamar ya?
Idan ƙarya ne ka je ka tambayi Lamma.
Baban nawa zan tambaya?
Ka tambayi Lamma ya baka labari.
Lalle kam, ai ni ba sai na tambaye shi ba, kawai na san dai ba mu da kuɗi kuma komai dai ai zai iya canjawa.
Kaga wannan yarinyar? Saudatu? Ba za ka aure ta ba har abadan duniya a mutu.
Dan Allah baba ki haƙuri ki daina faɗa haka, in na rabu da Saudatu fa mutuwa zan yi, zuciya ta bugawa za ta yi. Wallahi ko mun wulakanci ne sai na jure akan dai Saude.
Ni gaskiya ba zan iya jure wulakanci ba.
Kai dalla gafara, kai baka san soyayya bane shi yasa kake faɗan wannan maganar. In kai ba za ka jure wulakanci ba, a wasu za su jure.
Ni ma ba jure wulakancin nake.
In ku ba za ku jure ba to ni zan jure. In duk duniya ba wanda zai jure wulakanci akan soyayya to ni zan jure akan Saude.
Da za ka rabu da Saude, da ba wanda zai ƙara wulaƙanta ka a cikin dangin su domin ka rabu da yarsu.
Na fa damu kan na damu, amma haka nan zan yi haƙuri ba zan rabu da Saude ba.
Yanzu ba za ka iya rabuwa da Saude ba? Duk wannan cin mutuncin da aka yi maka?
Gaskiya dai ka an ci mutunci na, an wulaƙanta ni yanda ya kamata.
Ba ƙaramin wulakanci ba.
Wallahi kam, kuma ni a haka nike son Saude, ba zan iya rabuwa da ita ba duk wulakancin da za a mun.
Kai banza ne.
Na gidan gaba ma kuwa in dai akan Saude ne, dan ina rabu da Saude na shiga uku, da wa zan yi soyayya?
Ga mata nan birjik a cikin gari wanda idan ka nema za a baka? Haba da Allah.
Kuma fa haka ne wallahi, ga mata nan Birjit a gari, musamman ma a Kano, saboda yanzu an soke lefe, ga mata nan bananza. Kai gaskiya na gode da ka bani wannan shawaran, yanzu ma na ji har na tsana Saude, ba na son ta, ba na son ganin ta ma. Ayo. Ai ni yanzu na ma tuna kaina ya buɗe, Kano kawai zan je gidan kawuna ya aura min yarinyar sa Talatu.
Kar ka sa a ranka cewa ma Talata ka ce, ina kai ina Tala. Tala da nake ɗaukanta da kai ta birni, mai mata fulawa, a sa mata haƙorin maka, ai mata kwalliya. Yarinya duk garin nan waye kai ta kyau?
Ni kuma duk garin nan waya kai ni muni ko? To ai shikenan, tunda auren ba dole bane sai na yi yanzu, amma fasa, an fasa auren Talatu.
Ya fi sauƙi, saboda idan raina ya ɓaci, tallafin ma da nake baku zan daina gaba ɗaya.
A'a kawu, ai ba za a yi haka ba, ba na ce na fasa auren talan ba, ai shikenan magana ta ƙare ko. Ai da talan ma gwara ka dinga kawo mana tallafin nan muna gagijewa, ya fi sauƙi.
Yaro yaro ne. Ili da haƙura kai da noma da kiwon ka har Allah ya haɗa ka da lokacin da za ka samu rabonka.
Kuma haka ne baba, wallahi gwara mutum ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi, in baka baka dube ni fa duk hankalin nan nawa an kasa bani matan aure saboda dai ban da kuɗi.
Kai, Duk hankalin talaka kallon mahaukaci ake masa.
Ku dakata, ku dakata, kada ku kalla kawai ku wuce. Idan kuna buƙatar samun wasu sababbin bidiyoyi na masu daɗi fiye da wanda kuka kalla a yanzu, to ku je YouTube channel ɗina mai suna Sai Na Faɗa TV. Wannan shine hoton YouTube ɗin. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin sani a duk lokacin da na daura. Nagode.